Maɗaukakin sarki. Kenan wanda yayi wannan aiki ya kame daga ci ko sha ba tare da niyyar bauta ga Allah ba, kenan kawai ya ji yunwa ne, ya sha yunwa ne, ba shi da komai, ba shi da komai na lada. Domin me? Saboda bai kulla niyyar neman kusancin Allah da azumin ba. Min fada'ilis siyami wa fawaidihi, na daga cikin falalar azumi da kuma fa'idojinsa. Na farko, as-siyamu min a'zami at-ta'ati allati yutaqarrabu biha ila Allah subhanahu. Yace azumi na daga cikin mafi girman abubuwa na biyayya, aikin da'ar da ake neman kusancin Allah da su subhanahu wa ta'ala. Azumi ɗaya ne daga cikin aikin da ake neman kusancin Allah da shi. Wa yuthabu al-mu'minu alaihi thawaban la hududa lahu, kuma ana bawa mumini lada ga azumi, ladan da ba shi da iyaka. Muna da dalili akan haka, yana gaba. Wa bihi tughfaru dhunub almutaqaddima, da azumin ne ake gafarta zunubin da ya gabata. Wa bihi yuba'adu baina wajhihi wa baina nar, da kuma wannan azumi ana nisanta fuskar bawa da kuma daga wuta. Wa bihi yastahiqu al-'abdu dukhul al-jinan, da azumin nan bawa kan samu damar shiga ko cancantar shiga aljanna min babin khas, amma fa shiga aljanna ma ta wata ƙofa ta musamman wadda ake kira Rayyan. Uidda lis-sa'imina, an tanade ce ne wannan ƙofar ba dan kowa ba sai ga masu azumi. Wa bihi yafrahu al-abdu, da azumi ne bawa yake yin farin ciki inda liqa'i rabbih, lokacin da yake gamuwa da ubangijinsa. Lis-sa'imi farhatani ko, mai azumi yana da farin ciki har guda biyu. Lokacin da yake buɗe baki zai ji daɗi, ya daɗe yana jin yunwa, ya daɗe yana jin kishirwa, kuma yanzu gashi yana iya cin abincinsa hankalinsa kwance. Wannan akwai farin ciki da jin daɗi. Bugu da ƙari kuma shine lokacin gamuwarsa da Ubangiji. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ce lalle Annabi tsira da aminci Allah su tabbata su ƙara tabbata a gare shi ya ce, qala Allahu azza wa jalla, Allah ya faɗa a cikin alhadith al-ilahi.